بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Kamar yadda aka sani dama samu canjin lokaci cewa insha Allahu kowace juma'a yanzu za mu fara bayani akan abinda huɗubar mu ta kumsa tun ƙarfe 11 har zuwa 12:30 insha Allah sai mu tsaye da sallah bayan mun yi huɗubar mu da larabci gwargwadon abin da ya sawwaka. Saboda hakan nan yau huɗubar mu tana magana ne akan abin da ya shafi alqadar wal qada ko alqada wal qadar, wato akan kaddara ne huɗubar mu yau za ta kasance. An fahimta? Kamar da aka sani, kaddara ita ce ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Akwai al'ilmu wal kitaba wal mashi'a wal khalq wat takwin. Waɗannan su ne abubuwan da ƙaddara ta ƙunsa, abubuwa guda huɗu ɗin nan. Za mu yi bayanin kowanne daga ciki, amma ita kanta ma'anan ƙaddara ɗin alistilahi ko kuma ce a shari'a shine ilimin Allah da ya rigaya kan komai ya kuma ƙaddara komai a bisa iliminsa, ya samu wani abun lokaci, ya sa masa siffa, ya kuma yi hukunci a kansa, kuma abun haka dai kasance kamar yadda Allah ya hukunta. Wannan shine ma'anar ƙaddara. Da mu zo mu faɗi fawa'id na ƙaddara ga rayuwa ta musulmi. Wato bayan na yi bayani akan ita ƙaddara ɗin da kuma dalilanta. Kun san Ƙur'ani ya yi magana kan ƙaddara, hadisai ma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi magana akan abin da ya shafi ƙaddara. Kamar yadda na faɗa, ƙaddara shine cewa taqdirullahi ta'ala wa qada'ihi fil umur, kuma manutun bi iradatihi wa taqdiri ajali khalqihi wa awqat wa amakin alqada. Ƙaddara shine abinda Allah ya ƙaddara shi, ya yi hukunci a kansa a cikin al'amura ko kuma ga al'amura, sa'annan kuma ya kewaye abin ko ya ƙaddara shi da sanin da iradarsa, wato yardansa, da kuma saninsa akan wannan abun da kuma hukuncin da ya yi a kansa. Ita ƙaddara ta kasu zuwa kashi biyu. Akwai ƙada'ullahi al'azli, akwai kuma ƙada'ullahi al-mu'allaq.
Qada'ullahi al-azali shine wadda aka rubuta shi a Ummul Kitab, shine Lauhul Mahfuz. Abin da zai kasance ga kowa an rubuta shi a Lauhul Mahfuz. Wannan ba a shafe shi, ba a goge shi. Amma ƙadarullahi al-mu'allaq shine wanda yake hannun mala'iku suke rubutawa, wannan ana goge shi. Allah ya kaddara maka a cikin rayuwanka za ka yi kaza, amma kuma kazan nan ba in ka yi shi. Kuma wasu ayyuka da mutum yake yi na alheri da wasu ayyuka na tabarru'at sukan sa a goge wa mutum wasu laifuffukan da ya yi. Wato in wani aikin ya zama maka kafara, domin kafara shine a goge maka laifinka. To wannan abubuwan da kafara takan goge su, wannan shine qadarullahi almu'allaq, abin da Allah ya kaddara shi amma a rataye yake. In kai abin da zai goge shi sai a goge, in baka yi ba sai a bar makarantar tashin kiyama a kama ka da shi. An gane wannan? Kamar yadda na faɗa, zai iya kasancewa mutum ya yi wani abu na ƙaddara wadda aka rubuta masa ya yi shi, idan yana cikin azali ba za a goge ba, amma yana cikin almu'allaq za a goge. To me hujjan ƙaddara a cikin Ƙur'ani? Ɗaya daga cikin hujjoji akwai a cikin Suratul Qamar aya ta 49, inda Allah yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ce kowane abu mun halicce shi mun kuma kaddara shi. Kowane abu Allah ya kaddara shi da lokacin da zai kasance, da siffansa da kuma gwargwadonsa. Komai an kaddara, ba kuma zai canja ba. Duk abin da yake gudana a duniya Allah ya kaddara shi. Kome kuma ba zai saba ma yadda Allah ya kaddara shi ɗin nan ba. Sa'an Allah ya sake cewa sunnatallahi fil ladina khalaw min qabl wa kana amrullahi qadaran maqdura. Suratul Ahzab aya ta 38. Allah ya ce sunnatallahi ai hukumallahi ai qada'ullahi, abin da Allah ya hukunta ya kaddara min qablu, tun gabanin halittan wannan abu ɗin, tun gabanin halitta, wai bi ma'ana tun gabanin kasancewarsa, kafin ka zo duniya, kafin na zo duniya, kafin halitta na ta cika, an riga an kaddara mini abin da zai same ni da abin da zan samu, da abin da zai same ni ko na alheri ko na sharri, da aikina da zan yi in na zo duniya, da aikin da za ka yi in ka zo duniya, da radda za ka mutu, da kasancewanka ɗan aljanna ko ɗan wuta. Wannan an riga an gama, kawai sai dai a jira lokaci. An riga an gama. Shine ma'anan sunnatallahi lilladhina khalaw min qabl. Kuma wa kana amrullahi qadaran maqdura, ay qada'an maqdiya. An riga an hukunta, an kaddara, an hukunta.
Ba kuma wanda ya sai canja. Kai wayannan. Bako ne? Akwai hadisi na Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yu'mina bil qadar khairihi wa sharri min Allah. Yace manzon Allah ya ce ɗayan ku ba zai imani ba sai ya imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, da mai kyawunsa da mai muninsa, da mai daɗinsa da marar daɗinsa. To kaga a nan idan zai toya cikin rukunin imani ma guda shida, al-imanu bil qadar, kamar da manzo Allah ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Kasancewan kaddara ta cikin rukunin imani, kuma kaddara shine abin da Allah ya kaddara, abin da zai samu kowa, ko mai kyau ko mummuna, kuma an riga an gama. Rufi alqalamu wa jaffati suhuf, an gama komai. To wannan zai ba da babbar fa'ida ga musulmi mai ilimi, mai imani da yadda da ƙaddara. Zai samu sauƙi a al'amuransa na rayuwar duniya, sannan zai samu sauƙi ga wasu cututtuka na zuciya da suke damun mutane masu yawa a duniya. Mu fara da al'amuranka na duniya, mu ce kasuwancinka ko nomanka ko kiwonka ko sana'anka ko ma me kake yi, sai abin ya zo maka da aka san yadda kake so, wato bi ma'ana asara ta zo maka. Kana kasuwanci sai kai asara. To wannan asara ɗin da kai, kaɗan yi haƙuri, sun gama da su baka kace kaɗan yi haƙuri, za ka ɗauke mana hankali. Wannan kasuwancin da kai asara, idan kai musulmi ne mai imani, wani asara da kai ya ka ɗauke ta, za ka ɗauke ta a matsayin kana amurullahi ƙadaran maƙadura, ƙaddara ce. Sai ka ci gaba da sana'arka kawai, ba ruwanka, ka san an ƙaddara. Ba ɓacin rai, ba fushi, ba shiga damuwa, ka san dama an ƙaddara maka, kuma ka san ƙaddara ba ta kaucewa, dole sai ta tabbata. Sai kauce abunka. Kana kiyo ne, sai ka samu asara, dabbobi suka mutu ko duka ko ma wani ɓangare daga ciki. A matsayinka na musulmi mumini wanda ya da kaddara, me ya kamata ka yi? Ya kai haƙuri, ka san dama Allah ya kaddara, kuma ma sha Allahu kana, ma lam yasha lam yakun. Kai ka san cewa abin da Allah ya so yake kasancewa, abin da Allah bai so ba ba zai kasance ba. Haka nan wurin aikin ka aka kore ka, sai ka ɗauka kaddara ce, lokaci ne yayi. Da lokaci bai yi ba, ba za a kore ka ba. Da Allah bai kaddara ba, ba wanda ya sai kore ka. Mai koran kan ma sai ya mutu, ko shi a kore shi, ko a sa masa rashin lafiyan da ba zai iya motsawa ba ma balle zo wurin aikin ya kore ka. Saboda kada duk wata asara da ka yi, a gidanka ne ya ƙone, motanka ne ta ƙone, aka sace, duk Idan ka yi imani da ƙaddara, to za ka samu sauƙi. Me yasa kuka kafirai suke kashe kansu idan wani abu ya ɓata musu rai na rayuwar duniya? Me yasa suke kashe kansu? Saboda ba su yi imani da ƙaddara ba. Kai, hatta cikin jahilan musulmai ana samun masu kashe kansu saboda wata matsala ko wata ƙadiyya da ta auku gare shi wadda bai masa daɗi ba, sai je kashe kansa, ya ƙara sa kansa cikin fitina. Domin duk wanda ya kashe kansa zai tafi wuta, zai tafi wuta. Sai an masa azaba, sannan yana da gwargwadon imani da ƙwayan zarra, to sai ya fita, sannan da ceton manzo Allah ko da ceton Allah ko da sauran abubuwa da manzo Allah ya ambata su yi ceto, sai kuma ya koma aljanna. Amma dai sai an kona shi wanda ya kashe kansa, kuma zai tashi ran tashin kiyama yana azabtar da kansa kafin ya bar wuta din ya je aljanna bisa imaninsa. To sai ya tashi da wani abun yana azabtar da kansa. In wuka ne yana caccakan kansa da ita, in poison ya sha guba dai tashi yana kwankwaɗan wannan a wuta. Allah ya tsare mu. A taƙaice dai, waɗanda suke kashe kansu akwai rauni na imani da ƙaddara tare da su. A wadda imani da ƙaddara zai samu sauƙin cututtuka na zuciya. Kun san cututtukan zuciya, ita zuciyar nan namu tana da limitation, tana da iyaka. Idan ka ɗora mata abin da ya fi ƙarfinta, za ta iya fashewa, za ta iya daina aiki. To waɗansu saboda raunin imani da ƙaddara suna ɗora ma zuciyarsu abin da ya fi ƙarfinta na damuwa, suna ɗora mata sai ya samu stroke. To amma mumini wanda imani da ƙaddara ya san komai daga wurin Allah ne, ya san cewa duk abin da ya same shi a duniyan nan dama ba a yi don ya kauce masa ba, ba a yi shi don ya kuskure masa ba. Kuma duk abin da bai same shi ba, ya san dama Allah bai kaddara zai same shi ba. Shikenan, an wuce gurin, an wuce. Likai la tazanu alama fatakum. Ba ruwanka da bakin ciki da abin da baka samu ba, kai ta damuwa, kai ta damuwa. Eh, an sani a ɗabi'an ɗan adam, a lokacin da abu ya same shi a daidai wannan lokaci ba zai ji daɗi ba, ba zai ji daɗi ba. Amma to kada abin ya ɗauki tsawon lokaci ka cunkushe zuciyanka da shi. Me ya kamata ka yi? Fasabrun jamil, fasabrun, ka yi haƙuri mai kyau shine ka ƙaddara Allah ne, ka ƙaddara Allah ne yasa ya ƙaddara maka. Kuma kai a matsayinka na bawansa ba yadda za ka yi, ba ka saka gudu maƙaddara ba, ba wanda ya sai gudu maƙaddara. Sai yasa Umar, lokacin da matsalan annoba ta taso, sahabbai za su je yaƙi, za su shiga cikin Falastinu, aka ba da labarin cewa annoba ta ɓarke, sahabbai suka yi curus suka ƙi shiga. Ana ta neman fatawa, har aka samu fatawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna cewa idan annoba ta ɓarke a gari ko a ƙasa, wanda yake ciki kar ya fita, wanda kuma bai ciki kar ya shiga. Misali mu ce COVID-19 ta ɓarke a wata ƙasa, to kar ka je, in kana ciki kuma kar ka fita. Ka duba hikima na manzon Allah, likitan likitoci. Da an ɗabbaka wannan lokacin da COVID-19 ya taso, da bata yaɗu a duniya ba. Wadda kuma baya ciki bai shiga ba dan ya kamu.